Na yau baituttuka na akan matsala ta ƙasar mu Najeriya, musamman yan arewa, babbar gaidan mu ya sami yar kwalliya. Idan kuma mun giya sai su laraka kwalla ta cika idaniya. Mu koka har da ashariya, manyan musu ne ta mana dariya. Hakika zan cika na da zan yi fahimtar tashi sai ta fuji. Mutum uku ne ya kunsa waɗanda suka gaza yi mana agaji. A ciki kowa da laifinsa, haka ta samu muke sufar gaji. Na fito zan magana ta da babban murya dan ina son su ji. Salar haka rabbana in ya so kaga sun canza suna agaji. Shakar da kake ta manto cire ta raina, na fi son masu ji. Ko da haka zai sakan shan wuya, yancin makan shi ni zan tsaya. Farko dai masu mulki, ku ringa tuno ƙarshe akwai mutuwa. Ku sace kuɗin ƙasar mu, bayan haka nas ku saka mu mai sha wuya. Bayan haka kun kasance ku girba sun da muke yi wa ban ruwa. Wurin ku a duniya bai wuce ku ga kun yi kuɗi kuna ƙaruwa. Ba kwa tuna yan uwa na ku kan ku a guri na ku zai raguwa. Sannan kuma san talaka a ranku a kullum na ta yin raguwa. Eh, ku nema na mu muna juriya, haram a gurin ku ta tsaitsaya. Yayan ku suna ta yin da abin da suke so duk sunan ku kuma. Yawanci bindiga za ka ganta a gunsu ba shirin tuhuma. Sun ratsa kasa kasa don su shashani ba mai musu gardama. Sun san ko da kisa in su kai ƙarshe ne a kotu za su yi zama. Da kunje za a wanke su har a cire musu dukkanin tuhuma. Idan kuma ɗan talaka ya yi ku saka shi cikin matsin tsangwama. Ku sace kuɗi kuna fariya, kuna da ɗarin rufe gaskiya. Allahu ya ba ku dama da san haka kun gina dukkanin gaskiya. Idan kun so rana ku mai da mutum a kira shi billoniya. Kuɗi na ku babu zakka bare sadaka ku yi don gudun kariya. Amma kuma lokaci na siyasa da ya zo sai ku yi walƙiya. Makamai za ku.